Bayan mun yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mun ka jaddada salati da sallama ga manzon sira, annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, da alaye nasa da sahabbansa da waɗanda yake sun kai kyakkyawan kwaikwayo da biyayya ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan wannan gajeren gabatarwa, jama'a, mu sani cewa mafi gaskiyan zance shine littafin Allah mai girma. Mafificin shari'a ita ce shari'a tsarkaka na annabin sira, annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafi sharrin al'amurra shine abin da an ka kirkiro da sunar addini. Mu sani cewa dukkan kirkire-kirkire da sunar addini bid'a ce, dukkan bid'a kuma bata ne, bata kuma yakan kai mutum zuwa ga wutan jahannama. Allah mana kariya da bata da bazuwa bata. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah gaskiyan tsoronsa. Kada mu yadda mu mutu sai muna cikakkun musulmai. Allah ka rayar da mu akan musulunci kuma kashe mu a kansa. Mu sani cewa ga wani wata mai girma wanda yana fuskantar mu, shine watan Ramadan mai albarka. Watan Ramadan wani makaranta ce wanda ana shiga cikinta ana fita daga wani aji zuwa wani ajin daban. Kuma kowane aji ga mai azumi in ya shige ta, yana buƙatar kamin ya fita cikinta ya tabbatar cewa ya dibi na shiga basa, sannan kuma ya tsallake ya shiga cikin wani watan daban, wani aikin kuma daban. Daga cikin abin da ake buƙata a cikin watan Ramadan shine jaddadawar imani. Sai sa Allah subhanahu wa ta'ala ƙarshen ayar da yake magana sai ce la'allakum tattakun, ya ce hakikan za ku bi dokokin Allah, wanda ke nuna mana cewa azumi yana kara jaddada imanin mutum. Kuma azumi sirri ne tsakanin bawa da ubangijinsa, babu wanda zai gane hakikanin sai Allah. Sannan yana daga cikin ajujuwa da mai azumi ake buƙatar ya shige ta shine aji na karatun Alkur'ani, wanda duk wanda Allah bai yi masa muwafaka a rayuwarsa ya koyi Kur'ani tun yana yarantaka ba, to sai kaga wannan wata ya zamo masa wani wahala ne. Babu shakka wanda ke iya karanta Alkur'ani kuma Allah ya masa muwafaka ya samu daman karantawa a cikin watan Ramadan, babu shakka zai fi wanda yake bai iya karatun Alkur'ani ba. Sai sa Allah subhanahu wata'ala da zai alakantar da wannan wata da Alkur'ani, sai ya saukar da Alkur'ani a cikin wannan wata, ya ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Watan Ramadan shine wata da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da Alkur'ani a ciki. Malumma suka ce an saukar da Alkur'ani jumlatan min fawqi sab'i samawat ila samai dunya wa huwa Baitul Izza. Allah ya saukar da Alkur'ani daga sama bakwai zuwa saman duniya. Allah ya bar mala'iku sun ka ajiye Alkur'ani bayan ya saukar da ita a cikin Baitul Izza. Daga nan ne Allah ke turo mala'ika Jibril sannu a hankali yana saukar da Alkur'ani zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, dace da abubuwan da suke faruwa. Amma nan da Allah ya ce shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran, ana maganar lokacin da an ka saukar da Alkur'ani dunkuli ɗaya daga Lauhil Mahfuz zuwa Baitul Izza. Wannan shine abin da ake nufi. Bai kasance ba sai dai cikin watan Ramadan. Sannan watan Ramadan wata ce wanda Allah subhanahu wata'ala yana gafara a ciki. Sannan kuma Allah na tausaya wa bayinsa a cikin wannan wata. Kuma bugu da kari, babu wani bawan da zai azumci wannan wata tsakani da Allah ya bi sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya ‘yanta shi daga wuta zuwa aljanna. Allah ka sa mu cikinsu. Duk wanda ya ji irin wa'yanga abubuwa, shi kaga mutum na shauki Allah ya isar da shi wannan wata mai albarka.
Muna roƙon Allah, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan, Allahumma ballighna Ramadan. Allah ka kai mu, ka sa mu cimma wannan wata, kuma ka ba mu daman azumtarsa. In za mu koma baya mu yi tunani, za mu ga cewa lalle tarbon wannan wata ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya bar musu numfashinsu, akwai alheri da ke tattare da wannan abu, kuma akwai hikima masu yawa wanda da ni da kai ne cikin kwanakin baya mun ka je muka haka rami muka sa 'yan uwayenmu wanda wancan azumi watan Ramadan da su ne mun ka azumce shi. Amma wannan wata Allah subhanahu wa ta'ala bai sa sun cimma ba, sai ni da kai da muke cikin wannan masallaci Allah ya bar mana numfashinmu. Ubangiji ya bar mana ne don mu kara jaddada wannan aiki, kuma wannan wata ya sake tarar da mu kuma mu yi amfani da wannan dama. Allah muke roko ya sa mu cimma wannan wata kuma ya ba mu ikon azumtansa. Yanzu haka muna ganin cewa gabanmu akwai wasu kwanuka ne kididdigaggu, ba su kai kiɗayen. Wallahi, mu da muke zamni nan, sai wanda Allah ya kaddara cewa zai ga wannan wata. Daga yau da nake wannan magana zuwa ƙarshen wannan wata na Sha'ban, wallahi sai Allah. Dalili, babu wanda ya san me zai faru gobe. Wala tadri nafsun ma za taksibu gada. Babu wanda ya sani gobe me zai faru, ko me zai iya faru. Mu da muke da alamun lafiya, muke iya mu tsaya muna shiga muna fita, sai muna tsammanin cewa akwai dama. Wani lokaci ma muna maganganu sai kaga akwai isa da bajinta a cikin maganganunmu wanda ke nuna cewa mun cimma wannan wata. Amma waɗanda ba su da lafiya suna gida, wanda ko watan Ramadanin ya iso musu ba za su azumce shi ba. Sai ni da zan iya saboda ina da ƙarfi da lafiya da kurciya, sai Allah ya karbe ni ya bar wanda shi ko Ramadanin ya zo ba zai samu damar azumta ba. Wannan duka wani hikima ne ta Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Abin da ya shafi rai, babu wanda ya san inda rai yake, kuma babu wanda ya san inda Allah ya ajiye rai a cikin gangan jikinka. Balle ka san in za a zo a karba ma za a sanar da kai ko ka ga alama. Babu wani makhluki da Allah ya bashi wannan tabbasi. Yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Yas'alunaka anir ruh." Sai Allah ya ce, "Kulir ruhu min amri rabbi." Suna tambayan ka dangane ga rai, ka ce musu rai dai al'amarinsa yana ga Ubangiji. "Wa ma utitum min al-ilmi illa qalila." Ba mu ba ku wani abu na ilimi ba sai dai ‘yan kaɗan. Daga cikin ilimin da ba mu ba ku ba shine ilimin ruh. Ina yake? Yaushe za a karbe shi? Duk ba mu san shi ba. Yasa wannan kwanuka kaɗan da ke gaba kamin mu cimma Ramadan, Allah kawai ya san wa zai kai wannan abu. Shi yasa magabata na kwarai, sahabbai da tabi'ai, sun kasance sukan iya addu'a idan ya saura wata 6 a yi watan Ramadan, sun dinga addu'a kenan dare da rana. Wata nawa? Wata 6. Kullum in sun tashi suna tunasar da kansu watan Ramadan ne. Ba kamar mu ba ne, subhanallah. Yanzu ma akwai wani ma bai ankara ma ce ma Ramadana ma ya kusa ba. Akwai waɗanda yake yanzu haka suna bala'in murna saboda ga wata na Alkur'ani, wata ta rahma, wata ta gafara, wata ta kiyamun laili. Ko ka ki ka so ka yi kiyamun laili, in ba a ganka masallaci kiyamun laili ba, asirinka ya tonu. To wannan saboda irin wa'in gagara basa ya sa wasu bayin Allah suna cikin shauki da farin ciki da murna. Suna addu'a asirce da bayyane, wasu ma suna ba da sadaka kawai ba don komar ba, wai Allah ya sa su cimma wannan rana, kuma Allah kuma haka su ma yanzu haka suna nan suna cikin bala'in tashin hankali. Tun da aka shiga farkon Sha'aban, ba su da natsuwa, ba su da kwanciyar hankali. Dalili, wai watan da zai hana su zina ya zo, watan da zai hana su zalunci ya zo. Kun san idan watan Ramadan ya zo, Wallahi, ko fasiki yana sanin darajar wannan wata. Wallahi, kaga fasika wanda anguwa an santa gagararra ce, ta gagara, ta gagari kowa, amma wallahi in watan Ramadana ya zo, sai ta buga wa farkanta waya ta ce, "To don Allah, kaga watan Ramadana na zuwa, da ni da kai duka mun yi laifi da yawa, sai sa don Allah ka bar mu shiga wannan wata da basmala kuma mu fita da hamdala. Wala Allah laifin da muka yi a baya Allah zai mi." Kuma hatta shigan karuwa cikin watan Ramadan daban ne, maganar karuwa daban ne, fasiki maganarsa daban ne, ɓarawo ma wai ya daina sai bayan watan Ramadana. Wallahi, munafiki, algungumi, kowa ya daina abin nan shi saboda ƙarfin da wannan wata yake ƙunshe da shi. Yasa da ka shigo wannan wata, an ce maka yau farkon watan Ramadana ne, kana ganin wannan rana kamar wani rana ne da yake daban cikin ranakun duniya. Wannan mu'jiza kenan da kuma karama na wannan wata, watan Ramadan. Wannan wata na Ramadan, kamar yadda na gabatar, alkhairai ne masu yawa a ciki, wanda yana buƙatar dukkan musulmi wanda ke son Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa muwafakar kai wannan rana, to akwai wasu abubuwa da dole ne ya kamata musulmi ya yi takatsantsan a kansu. Yana daga cikin abubuwar shine waɗanda suka yi sakaci basussukan azumi ke kansu. Yana buƙatar in azumin bai wuci kwana 10 zuwa kasa ba, kuma akwai lafiya, akwai dama ba, wanda ya kamata, kai balma wajibi ne ka yi maza-maza ka biya wannan basussuka, musamman 'yan uwayenmu da iyayenmu mata. Cikin watan Sha'aban, wallahi in ka tashi rana ɗaya za ka karɓi, za ka hamsa tambayoyi kan abin da ya shafi watan Ramadan, kashi 85 a cikin masu tambayoyi za ka ga mata ne, kuma kashi 95 daga cikinsu za ka ga tambayar ana yi maka ne saboda sakacin da aka yi a baya, ba a yi wa'annan azumayya da ke kai ba. Malam, lokacin da zan yi ciki, lokacin da Ramadana zai zo ne ina da ciki. Da kike da cikin nan, kin je kin yi tambaya ne aka ce miki ba ke ki azumin ko dai a wai tun da tana da ciki? Domin sun samu wasu malumma suna musu fatawa, in kina da ciki ba dole ba ne. Mata da yawa sun kauce wa azumi a lokacin da suke da ciki. Kuma mata masu ciki, bincike ya tabbatar cewa, domin ni na tambaye likita musulmi amini, yana nuna mini cewa izan, domin saboda akwai wasu tambayoyin in ka zo kai tambaya sai na ce ka je ka consult doctor. In kuma ta hanya na ne, wani lokacin nika iya ba da numban likita da ne ke na yadda da shi, musulmi ne, amini ne, in ce ka tambaye shi, jawabin da zai baka sai ka zo min da jawabin, nima in dora mi in dora fatawana a kai, domin bai yiwuwa in doki aikin da yake ba aiki na ba ne. Misali, mutum ya zo ya ce maka, "Malam, in na yi azumi sai ciki na na ciwo." Sai in ce maka, "To babu laifi, yanzu kamin in maka fatawa ka yi ko ka yi, sai ka tambaye dokta, ya bar ka je ka yi gude-gude wanda zai nuna ciwon cikin kan nan wani matsayi ya kai." Domin ciwon cikin mutum ya kasu kashi uku. Kashi na farko, wannan kuma shi likitan shi ya min bayani, ya ce kashi na farko akwai wanda ciwon cikin shi kwata-kwata bai kamata ma ya yi yunkurin yin azumi ba. Na biyu kuma akwai wanda yake zai yi a bashi magani, a bashi kuma wa'adi, a ce masa daga lokaci zuwa lokaci kaza kana bibiyar maganin baka fashi, za ka iya bayan wannan ka yi azumi. Akwai wani kuma ciwon cikin anya ce maka wannan ba matsala ba ne, da safe in ka tashi ka sha magani kaza, insha Allah za ka yi ka move da azumin. Wannan shine abin nan. To yanzu ni ba likita ba ne, sai sa an na zo kai tsaye ka ce mini kaza, sai in maka fatawa ba bisa kan ilimi ba, domin Allah ce fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ni kuma ta fannin likitanci ba ɓangare na ba ne, dole in bar ka je wurin, in ya baka fatawa.
Nan fatawa, musamman kan fatawoyi wanda ya shafi azumi, yana bukatar mu involve irin wa'annan likitoci a cikin irin wa'annan fatawoyi. Kaga mutum ya ce, "Wallahi lokacin sai cikina na ciwo ne." Ya ciwon cikin? Baka je likita ba, ba gwada ka ba, ba san ƙarfin ciwon da rashin ƙarfin ba. Kai dai kawai wai in ka ci zuwa 12 she cikin ka na ciwo. Te mana aje a bincika, in dai ka ɗauki ibadan azumin da matuƙar muhimmanci. Yau haka akwai waɗanda yake sun sha azumi babu gaira babu dalili, kuma an zo biya kuma suna neman malumman kuma wai su musu sassauci. Akwai wasu malumman suna ce musu, a in dai azumi kamar shekara 2 ne ke kan, kawai ki ciyar kin huta. Wa ya ce maka? Wa ya ce maka? Akwai ra'ayi na wasu malumma, amma ra'ayun da'if jiddan, ra'ayi ne mai rauni ƙwarai, bai kamata a riƙe shi a matsayin hujja ba. Mun gane? Sai yasa abin da ke kanka shine azumi. Waɗanda ya kamata su ciyar kasi azumin, mutane biyu ne, ba na ukunsu. Mutane biyu ne kawai, ba na ukunsu. Na farko, mara lafiya, wanda ba ya da lafiya, wanda dokta ya tabbatar ko nan gaba ba a tsammanin warakansa, to she a ɗora shi akan duk lokacin da azumi ya zo sai ya ciyar. In ya yi azumi ma, to duk abin da ya biyo baya, in na mutuwa ne ko ƙarin ciwo ne, bi aidikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum inna Allaha kana bikum rahima la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Sa'annan na biyu, tsoho ko tsohuwa wanda ya kai matsayin da yake cikinsa baya iya riƙa yunwa, baya iya riƙa yunwa saboda tsufansa. To kaga wannan shi kuma ba azumi za ce ayi ba. Ke cewa wa alal ladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Inji Ibn Abbas ya ce wa alal ladhina la yutiqunahu, na ga waɗanda yake ba sa iya azumin saboda waɗanga lalura guda biyu da na ambata, sai Allah ce to su fake zuwa ga ciyar da miskinai, su fake zuwa ga ciyar da miskinai. Ka duba wurin kafara da wurin rantsuwa an kawo wasu matakaiya guda uku, amma wurin azumi sai aka tsaya kan wurin ciyarwa. Malumma suka ce sirrin da ke ciki, saboda a cikin watan Ramadana abin da ake son a yi ƙwarai shine a ciyar da talakawa waɗanda yake ba su da shi. Akwai wanda yake ko a sahuru ba ya da shi, akwai wanda yake buɗe baki sai in Allah ya koro, in ba ya je wani bakin masallaci ya samu, in an kawo irin sadaka sadakan masa da ko sai da koko da wasu abubuwa ba, shi ma ya samu. Daga nan kuma in ya ci, wala Allah kuma ko a sahuru ba ya da shi. Domin mutane sun kasu kashi biyu ne talakawa. Akwai wani talakan ba mai girman kai ba ne, yana da izzatun nafs ne. Ma'ana izzatun nafs, ba ya da shi amma kuma baya son ya je ya yi roka. Wannan shine sifa na talakawan sahabban Annabi Muhammad. Allah ya ce la yas'aluna nasa ilhafa, ba sa son su je suna rokar mutane. Wani kana duban wayan mai girman kai ne, a'a, ba mai girman kai ba ne, mutuncinsa ne da darajarsa ne yake. Idan mutum ya baka, sai ya fallasa wa duniya cewa yayi ne ya baka. Idan mutum zai yi kyauta ma, wai sai an kawo kamera an take. Kana zamne za a baka abinci, sai kuma an doke ka. Miskin, Allah ya sauwake, Allah ya kiyaye, Allah ya kare mu. Wanda kyauta da sadaka ana son mutum ya ɓoye ne, ba a sanin ma cewa kayi. Sai sa yana daga cikin abin da yake kamata mu tarbi wannan wata da shi, shine mu duba dukkan wani basussuka na Allah da ke kanmu na azumi, mu yi ƙoƙari mu sauke shi. Akwai lokaci, sai dai idan azumin ya wuce yadda ake tsammani ne, sauran ragowar kwanukan babu laifi za ka iya ka biya su, amma daga baya sauran kuma sai ka biya bayan an idar da watan Ramadan. Wasu malumma suka ce za ka biya kuma ka yi kafara idan akwai sakaci a ciki. Wasu kuma suka ce a biyan ne kawai za ka yi, babu wani kafara a ciki. Wannan kuma shine zace mafi inganci. Ka biya, amma in akwai sakaci ciki ka yi istighfari saboda ka saba wa Allah. Ya kamata ka yi shi lokaci lokaci, Sai baka yi ba har kabar wani watan Ramadanin da kansa ya tinkaro. Wanda suka ce ka biya da kafara, har wa yau ban ga wani nassi ƙarara a kansa ba ingantacce ba wanda ke nuna bashi. In sakaci ne za ka yi istighfari, in ba sakaci ba ne wannan ma baya bukatan abin nan, saboda ai ba kuskure ba ne balle a ce ka yi me, ba wai ganganci ba ne balle a ce kana da laifi. Sannan yana daga cikin abin da ya kamata mu kula da shi wannan lokaci kamin tunkaran watan Ramadan shine mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu jaddada tubarmu, mu yi ƙoƙari duk abin da muka sani mun aikata na kurakurai, to mu yi ƙoƙari mu kau da kai daga barinsu, mu nemi gafaransu. In tsakanin mu da Allah ne yana da sauƙi, Allah zai iya gafarta mana saboda shi gafurur rahim ne. In tsakanin mu da mutum ne shine kamin ya gafarta maka sai ya koro maka wani ma, sai ya ce sai ya aje maka condition da dokoki. Amma koya aka yi, ka yi ƙoƙari idan hakkin mutum na wurinka, ka yi ƙoƙari kamin ka shiga wannan wata ka warware wannan abin. In na mutunci ne ko na dukiya ne ko na amana ne, yi ƙoƙari ka warware waɗannan abubuwa, zai taimaka maka ƙwarai wurin huskantar wannan wata mai albarka. Sa'an nan na uku, abin da ya kamata duk wanda ke son ya cimma wannan wata da alkhairi shine ka yi ƙoƙari ka taimakawa, ka yi shiri na taimakawa talakawa, taimakawa talakawa musamman wannan lokaci. Masu aiki ma suna fuskantar ƙalubale, balle waɗanda yake ma dama subhanallahi sana'arsu duk ta lallace. Ka yi ƙoƙari daga yau ka ajiye wani kuɗi wanda wannan kuɗi na ware ne musamman saboda hidiman masu azumi. Ko da ce kowane rana za ka sai kwaɗo biyu ne ka zo ka ajiye a masallaci saboda talaka ya ci, yi ƙoƙari ka yi irin wannan, ba ƙaramin gara ba sallada ba. Ko a makwabta unguwa waɗanda yake ba su da aure ko wanda yake talakawa ne ba su da shi, yi ƙoƙari ko ka ɗauki a sahuru ko ka ɗauki buɗe baki har watan Ramadan ko gwargwadon kwanukan da za ka iya ka ɗauki. Wannan shi ma yana da abin nan ƙwarai. Sannan masu arziki wanda suke da arziki su yi ƙoƙari cikin wannan wata da za mu shiga, watan Ramadan, su ɗauki haramin zuwa su je su yi umra, saboda umra cikin watan Ramadan tamkar aikin hajji. Malumma suka ce ba yana da darajan shi ba ne, amma ladan da za a ba wanda ya yi aikin haji, wannan lada za ba wanda ya yi umra a cikin watan Ramadan. Wannan gari namu, tsakani da Allah, masu arziki ba sa yin umra da yawa, ba sa zuwa umra. Wallahi a yi ƙoƙari ka tara. Yau in za ka je umra sosai, in kana da kuɗi kamar $3,000 za ka je umra ka dawo. Kuma a cikinmu na san akwai waɗanda yake Allah ya yassare musu. In kana iyawa ma ka ɗauki iyalinka ku je tare, in kana iyawa ma ka ɗauki amininka, masoyinka ku je tare. Wannan yana da kyau ƙwarai ƙwarai. Ɗaukan karatun tafsiri a sa gidajen talabishin da kuma gidajen rediyo. Garin mun ga ba ƙoƙarin wannan. Shi kuma ni zan ba ku assurance cewa mutum ka biya kuɗin wa'azi ko tafsirin da za a yada ya fi ƙarfin mutum ka ciyar da mutane 1000, saboda su wannan da ka biya ana wasar da tafsirin nan zai rayar da zuciyar mutane ne, wannan kuma gaggan jikin mutane zai rayar, zai ganar da, domin izan ba ibada ba san addini ba, don Allah an yi addini? Ana addini bisa jahilci ne? Ba yi. Ba masu kuɗi ne, Allahu alam, ko dai suna nan ne amma tsoron talauci, ko dai a kuɗin nan ne da gaske ba kuɗi na halali ba ne. Domin wani lokaci kuɗi in ba halali ba ne, to sai ka ga shaiɗan bai yarda ka sarrafar da shi, ce ni na barka tara su fa, ya kuma za ka ciyar da su ta hanyar Allah in yana so ka ciyar da shi hanyar shi ya baka mana. Wannan shine ruɗin da Iblis yake.
Amma ni kyakkyawan zato na, arzikin masu arziki duka halali ne. Arzikin masu arziki halali ne. To me yasa ba taimakawa? Me yasa ba taimakawa? Samu ka ɗauki duk tafsirin da malam zai yi, ka ɗauki a sa cikin rediyo, al'umma kowa ya ji. Ba ƙaramin garabasan lada ba ne, ba ƙaramin lada ba ne wallahi. Amma ba yi, ba yi. Kai, hatta programs da ake yi a Zuriya, a Haske Radio, Alpha Radio, na rantse da billahi allazi la ilaha illa huwa, talakawa suke duban wannan programs. Duk programs da kaga ake, yana hannun talakawa ne wallahi. Dala, cedi, cedi 10, 10 cedis, 20 cedis, 50 cedis, shi malumman suke gamawa fa suke biya. Amma a kawo min malami da yake ya ɗauki program Zuriya ko Alpha ko abin nan, ya ɗauki na shekara ɗaya garin ga, a nuna min, a nuna min shekara ɗaya shi ke biya ba fashi. Ba shi. Inda kuɗin yake ban sani ba. Yanzu masu kuɗi sun yanke alaka ne da malumma, ko dai a'a ba su yadda da malumma ba ne? Ni dai abin da nake gani, ba yadda da malumma ba ne. Eh, ba yadda da malumma. Domin wani za ka ji ya ce mun ba su, mun ba su, ci suke. In ka ba malami ya ce ai kai ka je gaba ko ba gaba ne? Eh, niyanka akwai abin da ya bata niyanka, abin da ya bata niyanka. Wani ya ba ɗansa kuɗi ya je ba wani, da ya je sai je ba wani, sai labari ya zo masa, ai ba wanda ya ce aka ba ba aka ba. Sai ya ce a ji a karbo. Sai mai shin da za shi biyo wurin manzon Allah, ya ce ga wani ya bani kuɗi in je ba wani, amma na yi kuskure na ba wani. Sai manzon Allah ya ce kirawo uban naka. Sai ya kirawo shi, ce ah, to yanzu ai kai niyanka ya samu shiga, niyan da kai yayi me ya samu shiga. Sai yasa idan ka ba malami kuɗi waye kaza, sai malami ya ga kamar gidan shi ba masaran tuwo, ba shinkafa, ba gas, ba kaza, sai ya kawo idun kule ba matan shi. Don Allah, Alhaji, malam ya yi daidai ko bai daidai ba? Yanzu kai manufanka ya shiga ko bai shiga ba? Don Allah ku tai kyakkyawan zato, domin wallahi in ba ku yarda da mu a matsayinmu na ɗalibai da malumanmu ba, to al'amari fa ya lalace. Wallahi al'amari ya yi me? Ya lalace. Sai ga malumman ba su da kima, balle ɗalibai da muke tasowa, balle mu mu yi kima. Don Allah ya zamanto akwai yarda, akwai aminci tsakani. In ka yarda da malami, kamar kasan Saudiya da muka rayu, masha Allah, babu wani malami kamin gwamnati ya zo ya sa hannu akan zakka, wallahi ana zuwa ne a zo a ba malami, malamin unguwa. Idan unguwa akwai abin nan, sai a zo a ba malamin unguwa, ya ce to malam gashi nan, ka duba talakawan unguwan nan, don Allah ka settle su, ka settle talakawa. Haka ake. Yanzu ne gwamnati ya buɗe asusu, ya ce a ya ga alamun cewa ana amfani da wannan kuɗi ana ta'addanci, sai sa yanzu a dinga kawowa cikin asusu, shi ya san talakawan da zai ba duniya. In ba haka nan ba da haka suke. Mu lokacinmu da muke karatu jami'a, da suka yi karatu a baya suka ce wallahi wasu masu kuɗin za su yi suna shigo da kuɗi kwataku-kwataku ne a bayan boot, sai a zo a kira ɗalibai a sauke kuɗin nan. Haka ake ƙirga bundle bundle ana ba almajirai. Kai wasu ma iyayenmu na da da suke zuwa umra, mutum yana iya yana zanne, a zo a dunkule mai nauyi sai a yi mai a bashi. Da yawa sun ba mu labari, wai daga wurin nan ne ma suka samu kashin arziki. Kaga daga umra Allah kuma ya jawo wani amfanin daban, idan ka yi umran tsakaninka da Allah. To amma yanzu wallahi da kyar, saboda doka da yanzu gwamnati ta yi ta ajiye ma wannan tsari. Allah ya sa mu dace. Ramadan muna nan da cikakken lafiyarmu. Iyayenmu da sun ka koma gidan gaskiya da malummanmu, muna roƙon Allah ya ji kansu, Allah ka sa sun huta, Allah ka yadda da su. Mamatan musulmai baki ɗaya, tsohon kushewa da sabon kushewa, waɗanda suke cikin nima Allah kara musu, wanda suke cikin wani wannan Allah ka yaye musu. In mu kuma namu ya zo, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka sa mu cika da imani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, sana'anmu Allah ka sa mata albarka, wanda ba su da shi kuma Allah ka samar musu.
Wanda kuma sana'an ya yi sanyi, Allah ka haɓaɓɓaka sana'an, ka sa albarka ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, in ka sa mun cimma wannan watan Ramadan, kar ka sa mu ce ya za mu yi. Allah, kar ka sa mu ce ya za mu yi. Sa'an nan ‘yan uwayenmu na kasan waje, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mana addininsu da mutuncinsu da dukiyansu da kuma ransu da dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake kare bayinsa da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, iyayenmu da iyayen iyayenmu waɗanda suke da rai, Allah ka bar mu tare, kuma Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya. Sa'annan su kuma Allah muke roƙo ka sa mu rabu lafiya da su. Sa'annan muna addu'a ga jagororinmu, malumma da sarakai, barazana da saɓani da kenan, Allah ka ɗaure tsakani, Allah ka haɗa hankulansu, Allah ka kore shaitan tsakaninsu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ka kore shaitan tsakaninsu. Allah ka sa wannan ya zamanto jarabta ne, kuma Allah ka sa ya zamanto haba'an mansura. Muna roƙon Allah, abin da muka sani na alkhairi mun ka roƙa, Allah ka ba mu. Abinda ba mu sani ba na alkhairi balle mu roƙa, Allah ka fi mu sani, Allah ka ba mu. Abinda kuma mun ka sani na sharri muka nemi kariya, Allah ka tsare mu. Abinda ba mu sani ba ko mun manta na sharri balle mu nemi kariya, Allah ka tsare mu. Inna Allah amarakum bi amrin ba da fi bi nafsi wa thanna bi malaikati wa thallasa bikum wa qala azza min qa'il: inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.